Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yi wa kai hisabi. Kashi na 14 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Juyowa ya kalle ta ce, in kin gama ki tashi ki shirya mu tafi asibiti, ina jiran ki. Aikin za ta tafi asibiti wajen Adda, nan da nan na miƙe na faɗa wanka a gurguje. Da na fito komai ban shafa ba, na zuba a baya ɗina baƙa wulik, na naɗe kaina da mayafinta. Ina so in ce masa na shirya, amma bana so ya ji aman muryata ya ɗauka ko na fara saduda ne ko da aurensa. Yana zaune talafa da kansa da yake jin kamar zai fice daga gangar jikinsa. Ko kaɗan ban ji tausayinsa ba a raina, na ce alhakina ne ya kama shi, yake kan nasa yake ta ciwo, ba wani abu ba. Shi da kansa ya fahimci na shirya ɗin ne, shi yasa ya miƙe ya fita, na bi bayansa. Yan wane ne muka tsaya yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Sanda muka iso, Adda na cin abincinta na musamman wanda asibiti ke bata. Anti Nabila na gefenta tana yi mata hira suna dariyarsu. Asim na bacci a kan kujera. Dukansu kallon mu suka yi cikin burgewa, anti na faɗin, "Me kuka zo yi? Ba na ce yau ku bari sai dare ku zo ba?" Yaya ya ƙarasa gaban Adda ya kama nan ta ya sumbata ya ce, "Barka da rana Adda, ya ƙarfin jiki?" "Jiki sai hamdala, kullum lafiya ƙaruwa take. Na gode, Allah ya muku albarka baki ɗayanku." Ya juya ga anti ya ce, "Ni ma zan ga likita ne, shi yasa muka fito. Jiya da zazzaɓi da ciwon kai na kwana sosai, amma yanzu da sauƙi, bari in je in dawo." Ina ta hararar yaya amma ya ƙi yarda ya kalle ni. Anti ta ce, "Ko ɗan paracetamol baka sha ba?" Ya ce, "Ba na shan magani idan ban ga likita ba, ina zuwa yanzu." Ya juya ya fita, suka bi shi da kallo fuskokinsu ɗauke da ‘yar damuwa. Adda ta juyo gare ni ta ce, "Mau, dawo nan kusa da ni." Na koma kusa da Adda na zauna na ce, "Bari in kira Musin ku gaisa Adda. Kwana 2 ba mu gaisa da shi ba." Na hau neman wayata a jaka, amma sai na tuno na baro ta a ɗaki tana caji. Sai da ya dawo riƙe da ledar magungunansa don kada Adda ta fahimci ba ma magana ma, na ta maza na ce, "Ya ba na ran wayarka," ba tare da na yarda mun haɗa ido ba. Ya daga idanunsa da suka kaɗa saboda zafin zazzaɓi ya dube ni. Karo na farko da muka haɗa ido tun daren jiya. Jikina na ji ya yi bala'in sanyi, cikin sanyin murya ya ce, "Ki shafa min mai ko? Kin shafa min mai, kin shafa min mai ko?" Da sauri na nuna masa tafukan hannuna. Allah ga hannuna sumul yake. Adda ta ce, "Idan za ka bata waya ka bata, ba ma son jan rai." Ya ciro waya daga aljihun gaban rigar shi ya miƙo min. Ina laliban lambar Musin kira ya shiga wayar. Matata na ga rubuta a sama, shi ne sunan da yake yawo a fuskar wayar. Ban san lokacin da na katse kiran ba, aka sake kira na katse. Haka ta ci gaba da jera mijin nata kira ina katsewa babu dalili. Kuma da yake wayar a silent take, yaya bai san ina yi ba. Ni kaina ban san dalili na yin hakan ba. Ji ne gaba ɗaya duniyan nan ba wacce nake jin haushi irin Lubabatu. Yaya fita don ya nemo mana abinci. Na je gefe na bar Adda da anti suna hirarsu. Na tsinci kaina da hirar tasu. Hirar kayan lefe ne da kayan ɗaki da za a yi min wanda anti za ta je Abu Dhabi ta auno komai zuwa Najeriya. Na shiga gallery ɗin yaya, babu komai sai hoton iyalinsa.
Inda na gane shi ba mai yawan ɗaukar hoto ba ne. Duk wani hoto na Lubabatu sai da na goge shi tas, amma ban goge na yaran ba. Haka wanda suka ɗauka shi da ita duk na bi na yi marking ɗinsu na goge tas, cike da mamakin ƙarfin hali irin nawa. Ya shigo da ledojin abinci, anti ta karɓa ta shimfiɗa ledar cin abinci a ƙasa wanda suke haɗuwa cikin abinci. Ta juye komai a bisa ledar ta ce, "Mu zo mu ci mu duka." Ita ma Adda da bata cin komai sai wanda aka bata asibiti bisa ƙa'ida. Muka sauko mu uku muka zauna bisa kilishi muna cin abincin. Adda sai kallon mu take, zuciyarta na yi mata daɗi. Haka take so ta ga mu, haka take buri. Wato Allah ya haɗa mata kan marayunta. Ta roƙi Allah cikin zuciyarta ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara soyayya da ƙaunar juna a tsakaninmu. Anti ta ce da Adda, auren Maccido da Ma'u shi ne a yi wa kai hisabi. Maccido ya yi laifi kuma ya yi wa kansa hisabi da auren Ma'u, hisabin da ya yi wa kowa daɗi. Allah ya sa albarka da aurenku, ya kaɗe fitina, ya haɗa kan matanka, ya baka ikon iya adalci a tsakaninsu. Yayi da sauri ya amsa, "Amin ya, amin yaya Nabila. Kin manta baki ce Allah ya kawo Adda yara kurkusa ba." Da sauri na bar cin abincin na sinne kaina cikin gwiwoyi na. Anti ta harare shi ta ce, "Ai muna da yara, Isan da Hassan ma duk da sauransu, duk da dai ana yi mana rowarsu, ai su ma na Adda ne." Ya ce, "Ai shi yasa na ce ki yi addu'a Allah ya kawo waɗanda za su zauna kusa da ita har sai tana korarsu tana cewa sun ishe ta." Adda ta ce, "Ni ba zan taɓa korarsa ba." Haka suka yi ta hirarsu suna nishaɗi. Ya sha magungunansa bayan mun gama cin abinci. Ni addu'a cikin raina, Allah ya sa wannan farin cikin da ke kan fuskokinsu ya ɗaure har ƙarshen rayuwarsu. Da na lura wannan shine farin cikin Adda, wato haɗin kan 'ya'yanta. Tunda ya dawo sallar isha Adda ta ce mu tashi mu tafi. Duk wannan sakewar da ke tsakanina da Adda yanzu ta kau. Kunyar da nake ji sosai. Muka yi masa sallama sannan muka fito, muka tari taxi muka koma hotel. Ina tsaye jikin madubin dogon yaro ina kallon ramar da na yi cikin kwana ɗaya kacal. Na ji shi yana waya yana faɗin na kake yana faɗi cikin mamaki, "Na kashe miki waya? Da yaushe aka yi hakan? To shi kenan, tun da haka kika ce na kashe ɗin, don Allah kada ki fasa tafiyar. Dawowa kuma babu rana sai uwata ta samu lafiya." Ya jefa wayar gefe yana tsaki, sai kuma ya ɗauko ta ya shiga bincike, ya shiga sashen kiransa da gallery ɗinsa da akwatin sakonninsa, nan ya fahimci komai, a nan ya fahimci duka abubuwan da suka faru. Kaina a ƙasa irin na marasa gaskiya, na bi ta gabansa zan wuce, sai ji ne ya damƙo ni. Na ce, "Wayyo Allah na, za a karya ni." Ya ce, "Sanninki, wato shi ne kika haɗa ni faɗa da matata ko? Kika goge min saƙonnina da hotunanta masu sanyaya min zuciya daga baƙaƙen kalamanki. Bayan ke kin ce ba kya so na, to a wane dalilin ne? Ina son sani." Na yi fuska sosai sai ka rantse da Allah ba ni bace ba. A wane dalili kuwa? Kawai gani ne sun cika wayar ne ba space, amma ka yi haƙuri, ni daga kai har ita ba kwa gabana gaba ɗaya. Wani irin muskilin murmushi ya mace da yayi, ya girgiza kai yana mamaki. Wai ‘yar wannan Asma'un ce ta san kishi, tun yanzu ma kenan. Ranar da suka haɗu ashe ya shirya abin da baya taɓa tunani. Bai ce min komai ba, ya sake ni yana ta murmushi wanda na kasa gane dalilin yinsa. Irin kwanciyar jiya ita aka yi yau ma, yana kujera ina gado. Ya tada kai da hannayensa ya lumshe ido yana tunanin ta yadda zai ɓullo wannan nutsuwar wannan yarinyar Asma'u da take so ta yi mai ciwon kai. Yau ma sai azahar muka shiga asibiti, jikin Adda sai hamdala. Yau ta sauko daga kan gado ta je toilet da kanta, duk da har yanzu a zaune take sallah. Yayin Maccido ya ce da Adda da anti, tunda jikin Adda ya yi kyau, gobe ni da shi za mu tafi ziyara Madina. Za mu yi kwanaki 7. Anti na dariya ta ce, "Ka faɗi gaskiya dai, ziyara ko kuma yawan amarci?" Ba kunya yayin Maccido ya ce, "Duka biyun. Ai ana jifan tsuntsu da dutse ɗaya ko?" Na ɗago kai gabana na dukan uku uku jin abin da ya ce. Ban san sanda na ce, Gaskiya Adda, ni ba inda zani ba. Adda ta ce, ba a kin zuwa ziyarar ma'aiki, burin kowane musulmi kenan, ki yi haƙuri ku je. Haka ta yi ta lallashi na har na amince zan je, amma ta gargaɗi yaya akan kada ya takura min kan duk abin da na ce ba na so. A daren yaya da kansa ya haɗa mana gaba ɗaya kayanmu don ba lallai in mun dawo mu sake sauka a ɗakin ba. Yaya mace da ya yi mana shatar lafiyayyar mota wadda za ta kai mu har Madina. Tafiya zuwa Madinatul Munawwara daga birnin Jidda ba tafiya ce mai sauƙi ba. Mun yi cire hanya, sai dai daɗin abin akwai gidajen cin abinci a kan hanya ta yadda matafiyi ba zai jikata ba. Sai dare muka shiga Madina, yaya mace da ya kama mana masauki a hotel wanda yake kusa da Masjidin Nabawi. Ba abin da muka iya sai ramuwar bacci saboda gajiya, kasancewar mun yi duk sallolinmu a kan hanya. Sai asuba muka taka kafa zuwa masallaci mai alfarma muka samu sallar asuba. A kan idona aka buɗe rauda, na kukutsa yadda kowa yake yi, na gabatar da sallah nafila raka'a biyu. Allah ya ƙara wa manzonmu daraja da fadila da wasila, amin summa amin. Kasancewar wajen maza daban na mata daban, ba mu ƙara haɗuwa ni da yaya ba sai bayan sallar azahar a ɗaki. Ya shigo mana da shinkafa kaza da juice, laban da kuma halib, muka ci muka sha muka yi kat, sannan muka sake wanka muka koma masallaci muka samu sallar la'asar. Ƙarfe 4:30 muka koma hotel, yaya ya ce yanzu za mu kai ziyara ne wajaje masu albarka masu tsohon tarihi kuma a musulunci. Mun je Masjidul Quba, mun je kuma Uhud, Baqi'a da Masjidil Qiblataini, amma duk sai da muka je nan sannan muka je gidan tarihi muka ga kayan tarihi kala-kala. Washe gari kuma yaya ya kai ni shahararren shagon suturan nan na manya da yara. A ƙoƙarin yaya na ganin ya faranta mini, ya daina kumburi da fushin da yake yi da ni, ya tsaya ya saya min duk abin da nake so. Da farko na ce ba na son komai, daga baya na yi wani tunani, kayan yara fa na fara ɗauka masu kyau da nagarta, mace da namiji, Hassan da Ihsan na saiwa, sai kuma Asim ɗin Anti Nabila. Na ɗaukar wa Muhsin jallabiyu masu kyau da turare irin wanda na ga yaya ya saya yana sakawa. Har Alkasim sai da na yi wa tsaraba. Yaya bai san ma na ɗebo ba sai da aka zo biyan kuɗi. Ya ce, duk waɗannan uban kayan ina za ki kai su? Nan da nan na ɗan saki fuska na yi masa bayani dan dai in samu ya biya duka, amma ban gaya masa da Alkasim ba. Na ga alama ya ji daɗi sosai da tsarabar da na yi wa su Hassan. Amma sai ya ce, in suka haura kilo ɗin da kayan da aka yarje miki ki zo, ni dai ba ni da wasu kuɗin da zan sake biyan wasu. Zumburo baki ne na ce masa na yarda. Tun daga ranar ba mu ƙara zuwa ko'ina ba sai Masjidin Nabawi. Kowace sallar farilla ba ta wuce mu a masallacin. Zaman mu a Madina kada ran kada tsakanina da yayi Maccido. Duk yadda ya so ya rarrashe ni ya samu kaina mu shirya mu mori amarcinmu kamar yadda ya zo da niyyar yi, ƙin yarda da hakan ne. Ko da yaushe sai na tashi na yi ta bori da kuka sai dare ya yi. Abin da na san yaya baya so ko kaɗan, wato kuka, kuma yana ƙoƙarin kiyaye umarnin Adda da ta ce kada ya sake ya takura min, sannan da ƙoƙarinsa na son nuna min ba dalilin da ya sa ya aure ni ba kenan, shi ya sa yake kamewa daga gare ni ba kamar yadda ya faɗa min a baya ba. Shi ya sa ya saka min ido na ci gaba da yi masa duk abin da na ga dama. Tare da wasu dalilan da dama bayan waɗannan su suka taru suka sa yaya ya ɗaga min ƙafa. Ya ƙyale ni, bai ƙara bijiro min da nema na akan komai ba abin da ya danganci aure daga gare ni ba. Duk wani sauke kai da namiji zai yi don ya samu haɗin kan matarsa da yake matuƙar so, yaya mace da yayi a Madina, sai dai baya samun martanin komai daga gare ni ko kaɗan. Banza nake masa har sai ya gaji ya rabu da ni. Da rana za mu wuni lafiya, wata ran har 'yar hira ma muna yi tare, musamman in su Anti Nabila sun bugo waya. Sai dare ya yi za ka ga ba masoyan gaske ba ne, domin kuwa kai da ƙafa muke kwana. Har gobe kallon yaya mace da nake a matsayin yayana yadda yake a baya na ba abin da ya canja a idanuna.
Kuma na gaya masa, na ƙara gaya masa ba zan taɓa son shi ba. Irin so na aure ba zai bai taɓa zama zaɓi na ba. Balarabe nake so kuma yaro, ba zan taɓa son shi ba. Tun kalamaina suna baiwa yaya haushi har sun koma ba shi dariya. Wani lokacin muna tafiya a cikin gari ya ga wani kyakkyawan balarabe sai ya ce, "Asma'u, to ko wannan yayi tunda mace da bashi da sa'a." Hararsa nake kawai in kau da kaina dan na lura ya maida ni ma kamar wata tsohuwar mahaukaciya. Daga ni har yaya mun yi sumula kwanaki 7 kamar da ka taɓa mu jini zai yi tsartuwa ya fito. Mun zama mun wanke hannu kamar ka wanke hannu ka taɓa haka muka zama. Tabbas ƙasar Saudiya rahama ce ga kowane musulmi. Kwanan mu 7 muka tattaro kayanmu muka dawo Makka. Wannan karan a Hilton na kusa da harami muka sauka. Yaya ya kama mana ƙaramin ɗaki kwana 3. Muka sake yin umara, muka yi ɗawafin godiya ga Allah bisa duk rahamomin da ya mana. Muka gode masa lafiyar da ya ba mu ya baiwa Adda. Muka ƙara roƙonsa ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya dawamar da mu a cikin kwanciyar hankali, arziki da zaman lafiya. Bayan da ba mu ziyarta ba na wajen buɗe ido a garin Makka, kwanan mu 3 muka dawo garin Jidda. Muka samu Adda ta murmure tana harkokinta kamar bata taɓa kwanciya ba. Tun daga ranar da muka dawo na ƙi bin yaya mu koma masaukinmu, na ce ni jinya na zo kuma ita zan yi wa Adda, da Adda zan zauna. Adda ba ta yi wata wata ba ta ce yaya ya ƙyale mata ‘yarta, dama ba ta shirya tarewa nan kusa ba. Yaya mace da ya fushi sosai ya rabu da ni, ko ɗakin ya shigo baya kula ni, balle ya kalli inda nake. Wai kuma sai hakan ya so mu sanya ni a damuwa. Duk da haka ban bi shi ba, na ci gaba da zamana a wajen Adda. Nabila kuma bata ce mana komai ba. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana lafiya.